Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan safiyar ta Juma'a, wanda ya yi daidai da 13 ga watan Shawwal, shekara ta 1441. Bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. Wanda kuma ya daidai da 5 ga watan Juni shekara ta 2020. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu rai da lafiya da muka ga wannan rana mai albarka. Marasa lafiyan da ke cikinmu Allah ya ba su lafiya. Waɗanda kuma suka riga mu tafiya gidan gaskiya, Allah ya ji kansu ya kuma gafarta musu. Haƙiƙa kam kullu nafsin za'iqatul maut, kowane mai rai sai ya ɗanɗani ɗacin mutuwa. Don haka idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. ‘Yan uwa, a daidai wannan lokacin kuna tare da ni Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex, inda nake sake ce muku barkanku da safiyar Juma'a. A ƙoƙarin da muke na faɗaɗa shirye-shiryenmu na wannan tasha tamu ta YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Insha Allah duk ranar Juma'a za mu dinga ba ku dama ku aiko da saƙonnin gaishe-gaishenku zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki ta hanyar yi mana comment. Ga waɗanda ba su iya rubutu ba, za su iya aiko mana wannan saƙonnin gaishe-gaishen 'yan uwa da abokan arzikinsu ta hanyar kafar sadarwa ta WhatsApp a kan lambar wayarmu kamar haka: 09030235503, ko kuma su yi following ɗinmu ta Instagram a kan Duniyar Hausa Novels. Haka zalika, za ku iya following ɗin shafinmu na Facebook a kan suna Duniyar Hausa Novels. Muna godiya sosai da sosai, inda kuma a cikin satin za mu dinga karanta muku saƙonnin gaishe-gaishen naku domin su isa zuwa kunnuwan 'yan uwa da abokan arziki. Daɗin daɗawa, mutum zai fara rubuta cikakken sunan shi ne, sannan ya faɗi sunayen waɗanda yake so a miƙa saƙon gaisuwar shi zuwa gare su. A ƙarshen shirin nan namu kuma muna nan ɗauke da ƙayataccen labari na nishaɗi da abin dariya domin farin cikinku. Labarin dai shi ne labarin alƙalancin Shehu Jaha. Kamar yadda kuka sani, Shehu Jaha mutum ne gogaggen ɗan duniya wanda ya yi yawon duniya ya haɗu da jarabawa kala-kala a duniya. Mutum ne shi da ya fi kowa sakarci, sannan kuma ya fi kowa hikima a ɓangare guda kuma. Yana fama da jahilci ga kuma azanci da wayo. Ku biyo mu dai a ƙarshen shirin nan domin jin yadda za ta kaya a alƙalancin Shehu Jaha. Sunan wannan sabon shirin namu shine Dandalin Zumunci. Kamar yadda muka gaya muku dama muna faɗaɗa shirye-shiryenmu ne, inda muka fito muku da sabon shirinmu da muka fara sa muku shi jiya, mai suna Daga Masoyanmu. Shirin da yake ba ku damar shigowa ciki domin a tattauna da ku a kuma nishaɗantar da masoyanmu, wato ma'abota wannan dandalin namu na Duniyar Hausa Novels. Da fatan za ku ba mu goyon baya 100% kamar yadda kuka saba ba mu, muna godiya.
Insha Allahu zuwa anjima muna nan ɗauke da labarin da muke karanto muku mai suna Rayuwarmu kashi na 18 wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta. Bayan shi kuma a yau ɗin ma insha Allah muna nan ɗauke da labarinmu na biyu mai suna Ajalin So na marubuciya Surayya MS, wanda ni Abba Effects zan ci gaba da karanto muku shi a madadin Maman Hanif da ta fara karanto muku shi. Da fatan za ku yi mana afuwa a bisa hakan. Har ila yau kar dai na cika ku da surutu. Dama akwai masu cewa Abba Effects, anya baka cin naman cakwaikwaiwa ko suda kuwa? To ni dai iya naman da Allah ya halatta nake ci. Magana ce kawai take zuwa wani lokacin kuma idan na juye, ko kurma ma nan zai ganni ya ƙyale ni. So muna godiya sosai da sosai ga masu yi min wannan tambaya. Ba na cin naman ako ko cakwaikwaiwa ko kuma suda. Muna godiya sosai da sosai. Da izinin Allah za ku dinga ji na da saƙonnin safiya amma ba kullum ba. Yadda idan da wata sanarwa ta tashi akan shirye-shiryenmu za ku dinga jin koma menene nake tafe da shi. Kada dai ku sha'afa kuna tare da ni Abba Effects a wannan channel tamu ta YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ga waɗanda ba su danna mana subscribe ba, please su daure su danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu. Muna jiran amsoshinku a kan tambayar da muka yi muku na sabon shirinmu da muka fara kawo muku shi jiya, wato daga masoyanmu. Inda muke sauraron ra'ayinku a kan muhawarar da tela da likita suka tafka. A ganin ku cikin tela da likita, wane ne ya fi taka muhimmiyar rawa a cikin al'umma? Sannan kuma sai ku faɗa mana hujjojinku na faɗan hakan. Sai kuma ƙarashin tambayar da muka yi muku a kan karin maganar da ake cewa a ɗaga sama. Menene ƙarashin wannan maganar? Da izinin Allah kuma a cikin ƙarshen watan nan ne da zai ƙare, za mu sake saka muku sabuwar gasa a kan littattafan da muke karantawa. Inda kuma insha Allah wanda ya samu nasara daga na ɗaya, na biyu zuwa na uku za su kasance tare da mu a cikin shirinmu mai suna Daga Masoyanmu, inda su ma za a dandale da su kamar yadda kuka ji mun yi da waɗanda suka ci gasarmu ta farko. Kuma wannan gasa da za mu sa muku ba wata mai wahala za mu sake sa muku ba. Kamar yadda kuka ba mu uzurinku a baya na yadda muka ga mutane kaɗan ne suka fafata a gasarmu ta farko. Wasu sun ba da uzurin cewa lokaci ne ba su samu ba, saɓanin lokutan da ake da shi a ƙasashe daban-daban. Ni kuma na yi amfani da agogon da muke amfani da shi a nan Najeriya, tunda dai wannan tasha tamu a Najeriya take. Amma insha Allahu gasar mu ta gaba za mu yi ƙoƙari mu daidaita lokaci, sannan kuma za mu daɗe muna yin sanarwa da lokacin da za mu saka wannan gasa, inda kuma muke fatan insha Allahu za ku halarci wannan gasa kuma mutane da yawa za su shigo domin a fafata da su. Kuma gasar tamu za ta kasance ne A cikin littafin da muka gama kawo muku shi baya-bayan nan. Littafin marubuciya Khalisat Haidar, wato Nur Alhayat. Wannan gasa gaba ɗaya da tambayoyin da zami a ciki, a cikin wannan littafin ne mai suna Nur Alhayat, wanda ba zai kasance a cikin wani littafi na daban ba. Ga waɗanda ba su saurari wannan littafin ba, za su iya sake dubawa wannan tasha tamu mai albarka, inda za su yi sacin ɗin littafin wato Nur Alhayat domin su saurara. Ga waɗanda kuma suka manta shi, su ma za su iya zuwa domin tuna baya. Mun gaya muku littafin ne tun yanzu domin kowa ya samu ya zage damtse, ya shirya domin ya shiga wannan gasar tamu. Insha Allahu muna nan tare da shirye-shirye kala-kala masu ƙayatarwa da faɗakarwa tare da nishaɗantarwa duka domin ku masoyanmu. Alƙalancin Shehu Jaha. Wata rana wani mutum ya je daji ya yo itace, to sai ya kasance itacen da ya yo sun fi ƙarfin shi. Yana nan yana tunani da saƙe-saƙe yadda zai yi da waɗannan itacen da suka fi ƙarfin shi. Sai ga wani bawan Allah nan ya zo wucewa. Yana zuwa daidai wajen mutumin ya gaisa, ya mai sallama ya ba shi hannu suka yi musabaha. Ya ce, ɗan uwa, don Allah taimako ne nake so kai min. Wannan itacen ya yi min yawa, ka taimaka ka kama min shi, ka taya ni ɗauka mu je ƙofar gidana. Idan ya so idan muka je, ni kuma zan baka babu. Wannan mutumin ya ce, to ai shi kenan mu je. Ai kuwa ya taya shi ɗiban itacen nan suka kai har ƙofar gida. Yana taya shi ajiye itacen ne mutumin ya ce, to kaga na cika maka alƙawarinka, kai ma yanzu sai ka cika min nawa ka bani babu. Mutumin nan ya yi dariya ya ce, ai baka ji me na gaya maka ba ne ko baka jin Hausa? Ai cewa na yi zan baka babu. Mutumin ya ce, to ai ni ma babun nake so ka bani. Nan dai wasa-wasa rigima ta kacame. Mutane suka zo aka kasa raba wannan rigima. Shi yana cewa dama ai babu ya ce zai bashi. Shi kuma yana wallahi tabbas sai ya ɗauko babun, kowa yana ganin babun ce kuma ya bashi a barsa. Wasa-wasa dai faɗa ya kai su gidan sarki. Sarki ya ga ba zai iya da wannan rigima ba, ya aika su wajen alƙali. A haka a haka dai sai da aka je kusan wajen alƙalai guda biyar, amma duka suka ce ba su san yadda za su yi da wannan shari'a ba. Alƙalin ƙarshe dai da aka je wajensa sai ya tuna da Shehu Jaha, ya ce ai wannan hukunci naku babu wanda zai iya yanke muku shi sai Shehu Jaha. Kamar yadda na gaya muku a baya, Shehu Jaha mutum ne sakarai amma kuma mai wayo. Wani lokacin yana da ilimi, wani lokacin kuma sam ba shi da ilimi, wauta dai a cikinsa. Wato shi dai ta ko'ina aka taɓo shi yana nan. Ai kuwa haka aka tattara aka yi gaban Shehu da su. Shehu yana zaune ya sha rawaninsa, ya ga mutane sun shigo. Aka ce ai daga alƙali kaza ne ya aiko domin ka yanke musu wani hukunci wanda ya gagari kowa. Shehu ya gyara zamansa ya shafa gemu ya ce to ai shi kenan, mu kam ba mu ga hukuncin da ba za mu iya yanke shi ba, ko da kuwa hakan zai sa mu rasa ranmu ne. Aka karanto wa Shehu yadda suka yi tiryan-tiryan, ya juya ya tambayi mai itace ya ce haka ne, ya ce eh haka ne. Shehu ya kalli wanda ya taya ɗauko itace wanda aka yi wa alkawari za a bashi babu. Ya ce malam, don Allah tun da dai wannan abu ya zo da haka, Ka yi haƙuri ka tafi, Allah ya saka ma. Mutumin nan ya doka ƙasa ya ce shi fa wallahi wannan babun dai dole a bashi ita, ko kuma rigima daga nan hatta ta sara ba za a daina ta ba. Shehu ya murmushi ya kalli wannan bawan Allah, a zuciya ya ce, ai kuwa gida ka zo. A nan take Shehu ya juya ya kalli wata shimfiɗa da ke can a gefe, ya ce, to ai shi kenan in dai babu ce yanzu za a baka kayarka. Daga waccan shimfiɗa ka ɗauko min abin da ka gani. Wannan mutumin ya tashi da gaggawa ya je ya ɗaga wannan shimfiɗa, sai ya ga babu komai. Ya juyo ya kalli Shehu ya ce, ala gafarta Shehu, ai babu komai. Shehu ya kalle shi ya murmushi ya ce, to alhamdulillah, tunda har ka ga babu a ƙasan shimfiɗan nan, to maza ɗau babunka ka tafi. Muna da shari'u kala-kala waɗanda za mu yanke, kada ka ɓata mana lokaci. Nan kowa da kowa a wajen ya kwashe da dariya, aka hau jinjina wa Shehu da wannan fasaha tashi da kuma hikima. Ƙarshen labarinmu na yau kenan, sai kuma Allah ya haɗa mu a shiri na gaba, inda za ku ji mu ɗauke da wani sabon takaitaccen labari. Kuma daidai wannan gaba nake ce muku bisalam. Muna jiran saƙonnin gaishe-gaishen ku zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki, wanda mu kuma za mu dinga karanto muku su tare da abokin aikina, wato Abdulmalik Muhammad Hamid, wanda aka fi sani da Maiga Effects. Insha Allahu tare ne za mu fara gabatar muku da wannan shiri. Sai ku tara a shirinmu na gaba insha Allah. Ni ne naku a koda yaushe nake ce muku Juma'at Mubarak.